Sarkin Mota ya ce bai taɓa ganin kira a duniya ba kamar yadda aka kira shi a kwana biyun nan. Kamar yadda ya faɗa da bakin shi kuwa, ya ce sama da mutane 1000 ne suka kira shi sakamakon wannan rikicin da yake faruwa na kwana biyun nan. Haka da dubbannin mutane suke kiran Sarkin Mota, tun yana ɗaukan kiran su ya daina ɗaukan kiran su. Tambayar da suke Sarkin Mota kuwa shine, nawa ne kuɗin motar Najeriya da ya siya sabon nan wanda ake ta magana ta aka sada zumunta? Sarkin Mota ya ga kira yawa banda wanda suke musu DM, ba shiri haka ya fito kafa sada zumuntan nan domin ya abin da yake faruwa, saboda shi kaɗai ake jira ya zo ya alƙalanci. Sarkin Mota ya zo ya faɗa farashin motar Nazir, sannan ya faɗa farashin motar Rara wanda mutane suke ta cece kuce a kai.
My brother, so as you can see, I'm currently standing in the midst of 500 million naira worth of cars. But that's not what I'm here to talk about. There's this very big fight, ko in ce derby, that has been going on between the supporters of Naziru Sarkin Waka and Dauda Kahutu Rarara supporters. They have been calling me. Over 1,000 people have called me today asking me, between Naziru Sarkin Waka's G-Wagon and Dauda Kahutu's Rarara's Avatar, which one is more expensive? Well, I am here to tell you without any fear of contradiction, with my authority as Sarkin Motocin Kasar Hausa, without a fear of contradiction, I am saying that Naziru Sarkin Waka's G-Wagon is way more expensive than Dauda Kahutu Rarara's Avatar. The distance now between now like from Abuja and Kaduna, that is the gap of expensiveness. I will not say how many times Naziru Sarkin Waka's car go buy Dauda Kahutu's Rarara own. That no concern me. All I know is that the G-Wagon is more expensive than the Avatar. For those people that don't understand English, I will say it in Hausa. Motar Naziru Sarkin Waka ta fi tsada akan ta Dauda Kahutu Rarara. So kai gap din ma ba nan bane ba, gap din yayi yawa sosai. So please ku daina kira na, na ba ku ansa, sai an jira.
Ya ce motar Naziru ta wuce duk tunanin duk wani mai tunani. Akalla motar Naziru za ta iya siyan motar Rara sau biyar, sau shida. Ya ma ce ma ba zai iya faɗan adadin yadda za ta siya motar nan ba. A farashin wannan mota tana iya kaiwa miliyan 500, tana ma iya wuce wannan farashin. Kafin Sarkin Mota ya fito ya magana akan farashin kuɗin motar Sarkin Waka, wato Naziru kenan, mutane ko kuma in ce magoya bayan Rara sun fi suna cewa wannan motar ƙarya ce, bata kai ma miliyan 200 ba da dai sauransu. Su kuma magoya bayan Naziru sun ce wannan motar nashi ta kai miliyan 200 zuwa 300, ba su masu asalin farashin motar ba a wannan lokacin. Farko farkicin na magoya bayan Rara da mutanen Naziru ne suka haɗa shi, sakamakon Rara da ya sai wannan motar aka dinga yawo da ita ana faɗa social media, wanda labarin ita ma ya trending. Sai kuma ake ta ma magoya bayan Naziru irin gorin cewa fa bara fa Naziru ba zai iya sayan wannan motar da Rara ya siya ba da dai sauransu. Naziru shi kuma ya ga irin cewa an yi ma fans ɗin shi gori, amma dai ba ta haka labarin ta zo ba. An yi ma fans ɗin Naziru gori ne, amma wasu sun ce a comment section, wasu sun ce irin hoton motan yaron yasa irin masoyan Naziru ne aka ce zai ba zai iya siyan wannan motan ba. Naziru shi ne ɓaro wannan motar yar miliyan 500 da wani abu. Capacity kake ji Alhaji, yanzu dai ana 1-0. Masoyan Naziru suna da 1, magoya bayan Rara su kuma suna da 0. Yanzu kuma musamman irin comeback za a yi ba. Bari mu dawo magana mai muhimmanci da kuma irin shawara da Sarkin Waka ya ba wa matasa masu harkar social media da wanda za su shiga kowane irin lokaci. Ya ce idan zaka nemi suna, ka nemi suna ta hanyar da ya dace, ba ta hanyar da za a zage ka ba. Kamar yadda muke gani a kafa da mutane akwai wanda suke irin wasa da lafiyarsu da kuma wasa da rayuwarsu akan su dai samu suna. Duk wannan ba shi bane. Ka nemi suna ta inda ka san cewa yayi amfani ka kuma zai amfani waninka, ba wai irin ka neme shi gurin wai dan kawai a ce ka yi trending ba.
Duk wannan al'amarin da yake faruwa akan motar Naziru da motar Rara gaba ɗaya, ashe abin da ake tani ba haka bane ba. Mutane da yawa suna tanin saboda motar Rara wai Naziru ya je sai wannan mota, ashe ba ma haka bane ba. Muhammad ɗin nan da ya faɗa, Muhammad something like this.
Wato Muhammad something, Muhammad Suleiman, na hau sai naga an sa wata mota, sai ake masa boot. Na gaya masa kaman tafi ƙarfi na, shi kuma hankalinsa ya tashi dai, abin da ya burge ni bai zagi ko wani abu ba. Sai ni kuma na alƙawarin kare masa mutuncinsa.
Na nemo muku account ɗinsa wanda ya ɗora motar da aka ce Naziru ba zai iya siya ba, ashe ba motar Rara ba ce ba. Wannan ita ce motar da Muhammad ya ɗora aka ce Naziru ba zai iya siya ba, ya sai wadda ta siya ta guda uku. Amma mutane da yawa sun ɗauka motar Rara, motar Rara. Maimakon ku yi bincike ku gano waye Muhammad ɗin nan da Naziru ya faɗa, ba ku yi ba. To wannan shine account ɗin Muhammad ɗin, wannan shine Muhammad ɗin da Naziru yake magana akai. Mutane ya kamata ku zama masu zurfin tunani, duk abin da ya faru kafin ku yi magana ku fara yin nazari akan abin. Yanzu Muhammad ɗin da aka faɗa babu wanda ya nazari akan waye Muhammad ɗin, kawai kun zo kun hau magana ai da motar Rara ake. Kenan dama kiris kuke jira ku ga yayi magana ku ce da Rara yake.